Lokaci-lokaci in Allah ya so ya yarda. To a bayan haka kuma, koda muna cikin wannan shari'a, akwai bakin mu wanda muka ba su dama da za su iya kira mu in Allah da wanda za mu tattauna da su akan tattaunawa. To masu kallon mu, za mu tafi kan wannan sharhi gadan-gadan. A da farko dai, abin da za mu fara gaya wa masu sauraron mu a wannan damar sarauta da ake yi na jihar Kano, mutanen da suka rage a za mu lissafa muku. Na farko, a ɓangaren Gurmaɗa akwai wato Dogo Dogo Mai Takasara, wanda shi kaɗai ya rage. Sannan akwai Shago Abucin Gan daga ɓangaren kudu, wanda shi ya zama zakara shi ma a ɓangaren kudu, wanda shi ya fito semi final shi ma. Sannan idan ka to ɓangaren Jamus, akwai Ali Kanin Bello, akwai Ayi Kullum, akwai Jiniyo Ramadan, akwai Autan Mamman, akwai Alasa. Mutum biyar wannan jarumai su ma wanda suka rage a cikin wayannan ɓangare. Injiniya Ma Jamilu, wayannan zakwakurai su suka rage a cikin wannan gasa.
Lallai kuwa, lallai kuwa, an yi abin da aka riƙe ba a yi ba. Sakamakon duka gaba ɗaya Gurmaɗa sun ƙare, kudu sun ƙare, saura mutum ɗaya.
A kudu.
Gurmaɗa saura mutum ɗaya. Amma kaga in ka duba ɓangaren Jamus, ga Gidgwa.
Motar yaƙi.
Mota yaƙi, watan Alƙanin Bello.
An ce Ba ki faɗuwa ba ki Amma kuma Injiniya Jamilu Mulwa shi mata numfashi gaba, sun ce wai akwai rami a gabanta.
ba ki faɗuwa ba ki karo.
Ya ce amma in dai ma da ramin, ya ce in Allah ya yi addu'a, ya ce ai wannan ramin za su cike shi.
Duk da Zai na ga alamar haka ai.
Sarki Alƙanin Bello.
Da shi da Gajeren Sarki. Gajeren Sarki ya za kusa da Gidgwa, na ga ko setan cikin sa bai kama ba.
Bai kama ba.
Amma a hakan na ga ya kama Ali Kanin Bello, ya tura, ya tura. Abun ya ɗaure maka ya bana waki.
Wato kana ganin cewa wai idan an ba su fili, wannan shi Shago Abucin Gan da yake danna Alin Kanin Bello, kana ganin cewa ya kake ganin damban misali?
To ni da a yanayin yadda nake ganin alamun yaron nan, ya nuna in aka ba su fili bugawa zai.
Zai iya bugawa.
Zai iya bugawa, to ga alama ya nuna.
To akwai riba kuma kana hango. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke ji mu da Injiniya Jamilu, akwai wasu jarumai da yawa a cikin wannan dambe wanda da yawa mutane wanda suke yin comment suke cewa ya ake wayannan jarumai ba ga sun buga wasa ba, wanda muna sa rai za su iya kawo mana wannan sarauta su kwato ta, kuma muka ga cewa katsahun babu su, an ce wai an musu over ko kuma sun ba da wannan wasa. Mu ɗauko kamar Garkocin Do, Injiniya Jamilu Numfashi, da shi da Hayan Tarasa.
Da shi da Hayan Tarasa.
Akwai 'yan Gurmaɗa da yawa wanda suke ta ganin baikon ya aka yi Garkocin da kawai katsahan ba su kai shi ya zo yi wasa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Usman.
Alhaji Usman Saudiya, muna tare da kai kai tsaye.
Fata an wani lafiya, ya gida, ya al'amura?
Lafiya kalau, Haji Usman. Ga ni ga Injiniya Jamilu Munumfashi wanda muke cikin gidan wannan TV namu, kuma dama muke shirye da karɓar baki daga ƙasashe daban-daban waɗanda za a tattauna da su akan ɓangaren harkar wasan gargajiya.
Eh, masha Allah. To kana tare da Alhaji Usman Saudiya, garkan Alhaji Baba Gambo na yan Kuzau. Kana ji na, mana tare da kai?
Eh, muna tare, muna jin ka.
Eh, muna kanka.
Yawwa. Gaskiya na ji abu yana turka-turka kan Ali Kanan Bello.
A'a, eh, kafin wannan misali, kai ne wakilin Baba na yan Kuzo kenan?
Yawa yawa, nan Saudiya ba.
Eh, a nan Saudiya.
Ni ne wakilin shi na Jamawa.
Na'am, na Jamawa.
Eh.
Eh, gaskiya ne. To Alhaji Usman Saudiya, akwai turka-turka wacce da yawa an ga ita ake yi yanzu, wanda an ga cewa ana cewa kun kai ɗanku, wai kun kai shi ƙara kotu, wanda mutane suna ganin cewa wasu jamawa wanda suke tattauna suna ganin cewa kamar wai ba a yi masa adalci ba da wannan kai shi kotu da aka yi, ko da a ce laifi ya yi, wai me yasa ba za ku hukunta shi a gida ba?
Eh, amma
Ko me Alhaji Usman Saudiya zai ce?
To ai hukuncin an yi, an mara hannunka mai sanda, an mara hannunka mai sanda. Ni dai ina ɗaya daga cikin masoyan Ali Kanan Bello, amma gaskiya abubuwan da yake fitowa yana yi ne ban ji daɗin shi ba. Yake kafa kyamara yana ɗan surutu, yana abinci, saboda ba ma jin daɗi gaskiya, ko ba gaskiya ba? Kuma hukuncin da aka mar gaskiya halin mu ji daɗi ba, ko ba gaskiya ba?
A Kai ma kana cikin wanda kai ma baka ji daɗin hukuncin da aka yi masa ba.
Eh, gaskiya to tunda yaron mu ne.
Eh, yaron ku ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Eh.
Yaron mu ne, saboda haka ba mu ji daɗi ba. Saboda abin da manyan mu suka ce za su yanke hukunci, ko mu ji daɗi ko ba mu ji daɗi ba, dole za mu yi haƙuri da shi.
To tsaya, Haji Usman Saudiya.
Eh.
Kana tare da mu?
Ina tare, ina jin ka, ina jin ka.
To lokacin da wannan abu ya faru, misali ku kun sani ko ba ku sani ba, misali ku da kuna tunda kuna cikin wannan Jamus din, misali mun ji ka ce kai ma baka ji daɗi da wannan abun ba, baka ba da shawara a lokacin ka ce ka a yi ba misali?
To gaskiya lokacin gaskiya ai kuna suka min yawa ne lokacin, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Ban tsaya ba ma nake dan sa waya ma tukwa.
Eh.
Ai kuna suka min yawa lokacin, ban na dan shiga YouTube da saurakin su da group haka.
Eh.
Ban ne labarin wannan abubuwan, kawai na daga waya ta na saurara, na ga an ce ai an kama Ali Kanin Bello, an turo mutane daga Kefi sun kama shi, an kai an durƙusar da ya gaban kotu.
Eh.
Na ce me faru ne? Nake tambaya, nake tambaya, nake cewa me faru ne, to kuma ba ban amsa ba dai tukwa. Kuma daga baya nake gani ana cewa ai yana fitowa yana kafa kyamara yana faɗiwa manyan mu ga zance ga magana, me ya faru, me ya faru. To shine gaskiya abun ban ji daɗi ba. To kuma ni yanda ban ji daɗi ba, shi ma na ga laifin shi. To gaskiya kuma abin da manya dai suka yanke hukunci, to shi kenan da shi za mu yi amfani, ko ba haka ba ne ba?
To misali ai akwai, na ji ka ce abin da manya suka yanke hukunci da shi za ku yi amfani. Ko da ran ya so ko bai so ba, kawai idan dai kawai suka yanke hukunci shikenan za ku bi wannan abin kenan.
Ana ji na, ina ba shi shawara Ali Kanin Bello ya janye wannan yake cewa shi ba Jamus ba ne, ya fita daga Jamus. Saboda mu muna cikin masoyi, in yana faɗa haka ba nan ba ma jin daɗi, ko ba gaskiya ba?
Eh. To yanzu misali ba ka ganin cewa inda mutane suke ganin cewa kamar ba a yi masa adalci ba, a yaya kai kake ganin wannan abun?
Eh, gaskiya haka ne, shi ka san mutum dan adam in dai kana da masoya dole ka samu ƙalubale. In dai kai Allah ya riga ya daga ka, dole ka samu ƙalubale haka, ko ba gaskiya ba? Dole zaka samu mai son ka ko a cikin gidanku, zaka samu mai son ka, zaka samu mara son ka. Ka gane?
Eh. To yanzu
Haji Usman, abun bai daɗi ba saboda fadan cikin fadan
Haji Usman Saudiya.
Fadan cikin gida ne, kana ji?
Eh.
Eh.
Wannan fadan cikin gida ne, kuma fadan cikin gidan misali naji kai ma kana ɗaya daga wakilin ainihin shi shugaban jamawa na ƙasa na ɓangaren Saudiya.
Ne ciyaman ma, ni ne ma ciyaman na jama'a.
Kai ne ciyaman Na Saudiya.
Saudiya. Eh, na Saudiya ba.
To Alhaji Usman, lokacin da wannan abin zai faru.
Ina garkayin baban.
Na'am, kana ji na?
Ina garkayin baban na ɗan kuzo.
To lokacin da wannan abin zai faru misali, ba ku da wata hanya wacce kuke ba wa su shugabannin naku shawara misali, wanda za ku ga kamar yadda ka faɗa a bakin ka ce kai ma baka ji daɗi ba misali. To ba ku wannan ba ku ji daɗin ba, ba ku dan nuna musu cewa ba ku ji daɗin ba ku?
A to ai idan kamar misali uba ya nuna ga hukuncin da zai yanke, in kana so ka gama lafiya ai dole zaka bi shi, ko ba haka ne, ko kana so ko ka so. Kuma idan kai nazari
ko akan daidai ne ko akan rashin daidai?
Ko ya hau kan
Eh, Alhaji Usman.
Abinda babba ya hau.
Eh. Alhaji Usman Saudiya.
Eh, ina tare da kai, ina
jin. Ce shi babba idan zai yanke hukunci misali ka ce dole ko ina a haƙura a bashi, na ce ko akan daidai ko akan rashin daidai?
Na'am.
Ko akan daidai ko akan rashin daidai, kawai in ya yanke dole sai ka haƙura ka bi?
A inda yanke hukunci kawai ya yanke, mun yadda mun bi.
Nubi na ce ko akan daidai ko akan rashin daidai?
Na'am.
Eh, na ce ko akan rashin daidai, eh, ko a daidai in ya yanke hukunci ko za ku bi?
A in ba kan daidai ba ne ba za mu bayi shawara, in ya ɗauka haka din to shikenan. Za mu iya baban mu ce wannan baba an yi wannan abun kaza ba kaza ba ne ba. In ya ce eh haka ne, in ya je ya nazari ya ga haka ne, to haka ne. Ka gane?
To yanzu kamar wannan abun kafin ya faru, kana jin Haji Usman?
Eh.
Kamar wannan abun kafin ya faru, a ranku kun ce kuma ba ku ji daɗi ba.
Eh, gaskiya mu ji daɗi ba, to mun kuma da muke nazari muka ga
To amma kafin Na ce kafin a yi abin ba ku ba da shawarar cewa ya kamata a haƙura ba, kuma ba ku ji daɗi ba?
A'a, ni kaga daga baya na ji abun, ka gane, saboda ayakuna ne suka min yawa ne, amma da na ji tun farko a farkon zancen da za mu durƙusar da shi a yankin malhakunci, kowa ma bai sani ba, duniya ba ta sani ba. Ka gane?
To yanzu Hajji Usman Saudiya, akwai wata hira da muka yi da ɗaya daga cikin Jamus ɗinku shi ma, wato a baya ita ce ta farko, Alhaji Ali Mai Zinare, wanda shi ma Alhaji Ali Mai Zinare ya faɗa ya ce akwai ƙoƙari da suka ta yi shi mataimakin ciyaman ɗin naku Alhaji Ma'aza Hadeja da kuma shi baba na 'yan kuzo sun ta ƙoƙari wai kar a kai Alƙarin Bello kotu, amma kuma sai da aka kai shi kotu. Da gaske ne su ma sun yi
Wannan magana haka take sosai ma.
Kana ji na?
Eh, ina ji.
Da gaske ne su ma sun yi ƙoƙarin da ka a kai shi kotun, kuma sai da aka kai shi kotun daga baya?
Eh, na ji wannan biyan sosai. Magana haka ne take.
Eh, haka ne magana, sun yi ƙoƙarin ka a kai shi kotun ko?
Eh, magana haka ne, magana haka take.
To yanzu misali bayan shi shugaban naku shi ya yi ƙoƙarin kar a kai shi kotu, da shi da mataimakinsa sun yi ƙoƙari kar a kai shi kotu.
Eh, ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari kar a kotu, kar a kai kotu.
To amma abun ma
san idan abu ya
To akwai wani shugabanci wanda ya wuce ciyaman, Haji Usman Saudiya?
Eh, ina tare da kai.
Akwai wani shugabanci a ciki wanda ya wuce shi na ciyaman misali, ko kuma wanda har ciyaman zai magana kuma ba za a ji maganarsa ba?
A'a, babu wani shugabanci.
To waye wanda ciyaman ya ce ka a kai mutum kotu kuma ya dage shi sai ya kai kotun a ciki? To kaga kuma ya fi ƙarfin ciyaman din kenan.
Eh, gaskiya haka ne.
To ya fi ƙarfin ciyaman ɗin?
A'a, ka gane abin da nake so da kai.
Na'am.
Idan aka riga suka zo za su kama shi. Kaga su aiko su aka yi ko?
Su suwa kenan?
Wanda suka kama, wanda suka yi kotun.
To a wanda suka kai ƙara, a wanda suka kai ƙara ai muke so mu ji tukun.
Wanda suka yi ƙaran?
Eh, tunda shi ciyaman gashi da shi da mataimakinsa sun an faɗa an ce suna ta ƙoƙarin ka kai shi kotu, amma kuma dole sai da aka kai shi kotun nan. To kaga ba mu sani ba akwai wani shugabanci a ɓoye kenan wanda ya fi na ciyaman, tunda shi ciyaman gashi an ce ya yi iya ƙoƙarinsa da shi da mataimaki ka a kai shi Alƙarin Bello kotu, amma kuma sai da aka kai shi kotun nan. To shi ne muke so mu ji a shugabancin akwai wani shugabanci a ɓoye ne wanda ya fi na ciyaman din?
Shi alƙalin mallam za ku tambaya a ce waye ya kawo ka. Mu dai ciyaman namu ya yi ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari, ya ce kar a kai shi, kar a kai shi.
Shi
Wasu ne daga bayan 'yan jama'a wanda mukiyansa suke kai shi.
A cikin oke akwai na fuskanci
Da mu gaskiya mu san ba ciyaman, gaskiya ciyaman banda sa hannun ya aka kai shi kotu, ko ba gaskiya ba?
To ba za shi ma ciyaman za mu kirawo shi bayan yanzu mun gama da kai, ba mu sani ba za mu samu ciyaman, za mu kirawo waya ciyaman shi ma mu ji ta bakinsa.
Shawarar zan bai Shawarar zan bai ali dan Allah daina fitowa yana cewa shi ya fita daga Jamus ya yi mai da da Allah ya haƙuri da magana ta wuce, in masoyan ne na gidan gaba.
Na?
Nake ba shi kenan ya daina cewa, saboda mu masoyin ba mu jin daɗi, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Ya daina faɗa yana cewa ya fita daga Jamus ya koma arewa, saboda Jamus da arewa duka kaɗai ne.
Gaskiya ne. To yanzu Haji Usman Saudiya.
Idan ran mutum
Haji Usman Saudiya.
Idan ran mutum ya ɓaci, babu abin da bai zai faɗi ba.
Haka ne. Haji Usman Saudiya. Me za ka faɗa a ƙarshe?
To a ƙarshe ina gaida masoyanmu na ƙasa gaba ɗaya, da Gulma da Jamus da Kudawa duka, yana gaishe da su da fatan alkhairi. Mu zauna mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wannan wasa ne ba faɗa ba. Ina gaishe da kowa da fatan alkhairi.
To masu kallon mu, ga injiniya Jamilu Murfashi, ban sani ba don dai da tattaunawar injiniya, me zaka ce wa shi ainihin Alayhi Usman Saudiya kafin ya sauka?
To ni dai dama dai magana a tambaya kwara ɗaya ce zuwa biyu nake son in yi, kamar yadda Kamar yadda Musbahu ya tambaya, ba kusan abin ciyaman ne ya kai shi kotu, kace a'a. To a shawarar da zan ba da, ya kamata a matsayin ƙungiya ta Jamus, ƙungiya ce maɗaurin kiɗa, ciyaman a yi bincike a gane shin waye ya kai shi kotu, tunda an ce ba da yawon ƙungiya ba.
Kuma an ce kuma wasu ne dai daga ciki.
Yawwa, to ya kamata a bincika a san su wane ne, saboda wannan abin shine zai sanya ƙungiya ta ɗore.
To Haji Usman, kaji abin da ɗin Injiniya Jamilu Malumfashi.
Bayan da mun so muke mu gano su waye suka kai kotu.
To alhamdulillahi, mun gode Haji Usman Saudiya.
Yawa, to na gode ne ma, na gode sosai Malam Bawa Kano.
Allah dai yanzu za mu tafi neman shi ciyaman ɗin da kansa, mu ji inda wani abin ya wannan insha Allah. Yanzu ba za mu tafi ni neman ciyaman a Injiniya Jamilu Malumfashi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ciyaman, muna tare da kai kai tsaye yau.
Alhaji Musubahu, kana breaking.
Muna tare da kai kai tsaye.
Eh.
Yanzu haka muna tare da kai kai tsaye.
To, babban magana, ɗan sanda ya gagawa soja.
Ta, muna tare da kai kai tsaye ciyaman. Yanzu haka masu kallo za su san wa muka kira, suna so su ji wa muke magana tukunna yanzu.
To wannan da kayi man kamun kaza kuku.
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka sani, sunana Alhaji Muhammadu Gambo ‘yan kuzo, chairman na jamawa na ƙasa baki ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Alhaji Musbahu, barka da wannan lokaci.
To barkanka da shigowa cikin wannan tattaunawa da ake yi, wanda duk duniya yanzu haka tana tare da mu da kai a wannan lokaci, da ni da mai abokin tattaunawa ta wanda muke tare, Injiniya Jamilu Malumfashi, muna tare da wannan. Dan yanzu akwai yaron ka wanda muka gama tattaunawa da shi, Alhaji Usman Saudiya, shi ma wanda maganarsa bayan saukarsa kenan muka ce to bari mu kira ciyaman mu ji shi ma daga bakin ciyaman wani abu da turka-turka da yake ta faruwa a faɗin duniya, don yanzu wani abu ya mutsa hazo abin da yake faruwa akan maganar Sarki Ali Kanin Bello. To da yawa a farko akwai tattaunawa da muka yi da cikin jamawa, akwai Alhaji Ali Mai Zinare wanda muka tattauna da shi, wanda ya ce a hakika lokacin da aka tafi da Ali Kanin Bello, ciyaman ya yi ta ƙoƙarin cewa kar ya ga an kai Ali Kanin Bello kotu da shi da mataimakinsa. Ya faɗa wanda duk duniya ta ji wannan. To shine dama muka so mu ji daga bakin ciyaman.
Eh to, alhamdulillahi, a Musbahu, in baccin da ka yi man kamun kaza kuku da ba zan yi magana ba.
Na'am.
Amma kamar yadda ka ce mani yanzu duniya tana ji na, to ba zai kasance har ka kira ni ba ina kan layi kuma a ce ba zan ansa tambaya ba. Alhamdulillahi, bakin gwargwado mun yi bakin ƙoƙarinmu. Ɗan Liti yana nan da ran shi ya kira ni, Aminu Cuwa-Cuwa ya kira ni, sun kira Baba Ma'azu, kai hatta da kudawa irin su na Ebola baka baja sun kira ni.
Na'am.
A kan batun Ali Kanin Bello, duk yadda za mu yi mu sassauta ya kasance kada maganar nan ta kai kotu. To ka san jama'a.
You have 1 minute remaining.
Na'am.
Bello ya zage ni, zan iya haƙuri.
A'a.
Domin ya yi zan iya haƙuri.
Eh.
Domin yaro ne a wurina, kuma ɗa ne a wurina, kuma ɗan wasana ne.
Na'am.
Domin abin da na imani da shi yau, duk abin da kai ma na gaba gare ka, ko ba daɗe ko ba jima sai ka yi, sai an maka.
Eh.
An yi, ya yi man na ɗaya, ya yi man na biyu, ya haɗa mu da ni da Alhaji Tanko da Alhaji Yahaya Kashi Ankari da sauran shugabanni. Ya yi mamu kuɗin goro don mun yi haƙuri. Ko wannan na ƙarshe, bakin gwargwado mun ƙyale shi, mun ba shi dama ta kusan wajen sati ɗaya. Ko da zai koma a cikin hayyacin shi ya san abin da ya bai dace ba.
Ciyaman.
Ya kira ya ko ya ba da haƙuri, amma bai yi ba. To kuma waɗanda ya mazagi na fitar arziki, waɗanda ba zan iya sanya su a social media ba.
Wallahi wa ka yanka ni ba, amma dai kamar yadda na ce maka, ni a zamana na babba na shugaba.
Na'am.
Za ka iya zagi na, zan yi haƙuri, saboda an yi man ba ɗaya ba ba biyu ba, da ni da Alhaji Tanko da Alhaji Yahaya da Sam Ali Kanan Bello ya tarakata mu, ya yi mamu kuɗin goro, ya zage mu. To amma mun yi haƙuri, mun ƙyale shi, ba wanda ya ce mashi iyaka abin da ne mashi, na tura mashi zagin nan da ya na ce mashi na gode, Allah ya saka da alheri, amma ya san cewa duk abin da kai ma na gaba gare ka sai an maka.
Wannan gaskiya ne.
Na aje shi a gehe, hatta da damben shi da Dogon Magaji, ni Ali Kanin Bello yana jina, ni na kira shi na ce ya ƙyale su, ko an yanke hukunci kar ya ma kowa magana, ya ƙyale ni da ni da su. Kuma Alhaji Aminu Mai Unguwa shaida ne, Alhaji Tanko shaida ne, Alhaji Ya Kashi Ankari shaida ne, Baba Ma'azu shaida ne, Alhaji Zulmi shaida ne, da sauran shugabanni gaba ɗaya. Na ɗauko Alhaji Zulmi na zo maka roƙi alfarma. Muhammad Bako ya zo daga Makwa, na ce mashi ya je ya koma ya bar man saura, an riga an nemi wannan alfarma, an koma an wuce wurin. Ali Kanan Bello maimakon yi haƙuri ya ji abin da za a yi, Ali Kanin Bello ya zo ya sake kwabawa, ƙara gaya mun maganganu. Sannan na kira Ali Kanin Bello, na ce Ali Kanin Bello, ya ce Ali Kanin Bello gashi nan da ran shi zai ji ni. Na ce abin da nake so da kai, ka fito a cikin a midiya ka ce don Allah don Annabi ka ba da haƙuri a yafe maka, ka yi kuskure, ba za ya sake faruwa ba, kar ka ƙara min magana, kar ka rage mani, ka bar ni da ita a haka. Ali Kanin Bello ya ki. Shin Ali Kanin Bello ko ɗana ne, in dai har zan ba Ali Kanin Bello award domin ganin namijin ƙoƙari da kuma gudunmuwar da ya ba Jamus. Ai in ban san shi ba zan mashi ba.
Ciyaman. Ciyaman.
Eh.
Ban tare numfashinka ba ciyaman, kamar a magana da ka faɗa cewa a farko da ana ta tunanin cewa Alƙalin Bello ya yi rashin ɗa'a, ya zagi inda ake faɗa ya zagi jamawa da yawa. To amma kuma yanzu sai mun ji kamar yadda a batunka da kake yi kana ma kamar kai kanka kai kaɗai abin nan ya faru da kai ne wannan abin ya faru.
A'a, a'a, kar ka fahimce ni, ina faɗa maka ni kai na yi min, balle ma wasu da ya mawa a gefe. Ni kai na yayi mani, yayi ma Alhaji Tanko, yayi ma Alhaji Ya Kashi an kar iyaka ƙarshe kenan kudu Jamus da Gurmada.
Wato ƙungiyoyin dai gaba ɗaya ya biya wani ya biya cin mutunci.
Kwarai da gaske.
Kana ji,
Inda za ka iya, zan iya tura maka bidiyo ɗin da zagin da ya mamu. Allah ya saka ma ɗan Ali Zaki da alheri, Ubangiji Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. A inda ya zagi ɗin, ɗan Ali Zaki ya zo ya ce kai wani irin mutum ne kai, baka da mutunci, baka iya magana ba. Ya za a yi ka zagi waɗannan mutane, iyayen gidanmu ne kuma su nema mu alheri. Babu abin da ya fito bakin shi sai ya ce waɗannan mutane ba iyayen gidan shi ba ne ba.
To misali, Alhaji Baba,
Ɗan Ali To ka gani dan sai maka mu manya ba mu damu ba, amma na ƙarshe ɗin nan da ya kira wasu daga sun kira shi sun ce abin da ya bai dace ba. Ya masu zagi na fitar arziki, su ne suka nemi haƙƙinsu, suna ƙarƙashi na.
Eh, to ciyaman, ana ganin gabaki ɗaya, ana ganin gabaki ɗaya kai ne kamar mai control, duk abin da ka faɗa za a yi amfani da shi.
Kuma su ne suka sa ƙara.
Wanda a baya a tattaunawa a baya kamar an ce kuma da kun yi ta ƙoƙarin ka a kai shi kotu, kuma ƙarshe dai daga baya sai da aka kai shi kotu, haka ne?
Ka tambayi ɗan Liti, ka tambayi Aminu Cuwa-Cuwa, ka tambayi Musan Gyalange, ka tambayi ainihin ya a wani somtin Alhaji Nura Mai Nama. Dukkansu wanda ya kira daga birnin Kebbi sai da suka kira, na ce ba ni kaɗai ne shugaba ba, akwai sauran shugabanni. Waɗanda za mu domin duk abin da za ni Alhaji Musbahu nakan ba kowa damar shi, nakan ba kowa haƙƙin shi.
Misali idan aka ce Haji Baba- Haji Baba na idan aka ce idan aka ce Idan aka ce ciyaman, ana ganin cewa a shugabanci ina ganin kamar an rufe ƙofa kenan, haka ne?
Na ce ku bari. A'a, ai ba ni ba na mulkin kama karya. Ba na mulkin kama karya, ina ba kowa haƙƙin shi.
To ai
Duk abin da zan kasa shi a faranti. Idan na zo ne magana, majority carry the vote, kamar zaɓe ne a jefa ƙuri'a, ƙuri'a wanda ya ƙuri'u ya ci.
To yanzu kafin mu je wancan, da yawa mutane a duniya suna ganin cewa kamata ya yi Alƙalin Bello ku yi masa hukunci a cikin gida ba tare da sai kun kai shi kotu ba, gwanda ku kamo shi ku zane shi a cikin gida, wani wanda duniya ma bata san me ake ciki ba.
To Alhaji Musbahu, mutumin da ka kira kai mashi huɗu ba ma ya zage ka, to ina ya za ka kira shi kuma ka nuna mashi?
Wanda sai gashi an tsinci
Saboda wasu sun hure mai kunne.
Wasu suna gaya mashi ƙarya da gaskiya, wasu ga suna gaya mashi maganganun da ba su ai da ba haka Ali Kanin Bello yake ba. Ni kaina nan na hau midiya sau biyu ina roƙon Gurmaɗa su yi haƙuri. Na ƙarshe shine ni ne na kira shi da ya huruci akan Garkuwar Cindo, na ce ka je ka anshi makarfon ka ba Garkuwar Cindo haƙuri, magana da kai ba ta da kyau. Sai da muka yi wata ɗaya babu magana da ya kashi ankari, cewa sai an hukunta Ali Kanin Bello. Na ce ban yadda ba, ya kashi ankari yana nan da rai, sauran shugabanni suna nan da rai. Aka ce mashi na fi shi gaskiya. Saboda haka muka aje wannan a gefe, Ali Kanin Bello ya je a shi makarfon a Sokoto ya ba Garkuwar Cindo haƙuri, suka rungume juna, magana ya wuce.
Ciyaman. Ciyaman, da yawa mutane suna ganin cewa abin bai kai a ce an tafi da shi kotu ba. Akwai wata hira da azina na saurara wanda yaronka Umar Soja wanda suka tattauna da Aliyu Muhammad, wanda sun tattauna wannan hira, sun yi magana wai akan hurumi, wai ana ganin cewa kamar ita ƙungiya wai ba ta da kamar misali wai hurumin da za ta kai dan wasa kotu, ai in dai ba ita za ta in ba kotun federation za a sanar da federation abin da ya fara yiwa ya faru tukunna kafin a ce an je ga kotu. Ko me ciyaman zai faɗa da wannan?
Alhaji Musubahu.
Na'am.
Gindin kura ya saba da raba. Kuma wallahi mun saba da faduwar gatura. Bari in faɗa maka wani sirri wanda baka sani ba. Duk wannan abin da kaga ana yi da wannan kauce-kaucen da aka ana yi, gaskiya ɗaya ce daga kinta sai bata. Idan mutum ya yi kuskure ka faɗa mashi ya yi kuskure, shine so na haƙiƙa na gaskiya tsakaninka da kai da shi. Amma idan ya kuskure ka ƙi nuna mashi saboda makauniyar so ko kuma wani biyan buƙata naka ko wani abu naka, to wallahi tallahi ba son shi kake ba. Ya rage ruwan shi, shi ya tsaya ya karatun ka natsu ko gaskiya kake faɗa mashi ko ƙarya.
To ciyaman, akwai wai wannan hukunci wannan hukunci Na'am.
Na ɗaya kenan. Wannan hurumi da kake magana, muna da hurumi, mu 'yan Najeriya ne.
Kana ji na, ciyaman? Wannan hukunci aka ce da ake yayyankewa akan harkar damben gargajiya, a ce wane yayi akata an yanke masa hukunci, an ce gabaki ɗaya akwai inda ya kamata sai an cika wannan sharaɗa sannan mutum yake da dama zai iya yankewa ɗan wasa wannan hukunci, wanda kuma daga baya
Wane sharuɗa? Wane sharuɗa? Na ɗaya, maganan nan da nake maka.
Yauwa, kamar an ce sai ka Eh, sai mutum ya je Na'am.
Mai yiwuwa hirar da ka saurara. Wadda ka saurara wadda ake cewa ba mu da hurumi, ka je ka tambaya, ina ga tun bara ne ko bara wacce, in ba na yi kuskure ba, ko dai farkon shekarar bara ko tsakiyarta. Mun riga mun yi registration da wannan federation da ake magana.
Eh, to
Mai yiwuwa shi wanda ya hirar nan kilan bai sani ba, ko baƙo ne ko bai sani ba.
Amma kuma akwai sakatare na federation.
Amma mun yi saurara ka ji, ai tambaya kai mani.
Na'am.
Muna ƙarƙashin wannan, kuma duk wanda ke gardama ya je ya satin, ya je ya bincike. Wanda haɗaɗɗe ƙungiya ta haɗa da kudu, Jamus da Gurma da mun je mun yi wannan registration ɗin nan, muna da yanci kuma muna da damar da za mu fi haƙƙinmu. Kuma wannan ma ka aje batun ƙungiya, individually a zane yau in ka zage ni, in ban so in bi hanyar ƙungiya, zan iya zuwa in kai ƙararka. Ina da haƙƙi, ni ɗan Najeriya ne, ka ci man zarafi, ka ci man mutunci. Ina da haƙƙin da zan je, ina da ƴancin da zan je in nemi ƙara.
A'a, misali Kafin ka je daga nan, mu dawo misali kan ai hukuncin da kamar yadda ka faɗa, ka ce mun ji ɗazu a faɗar sakatare ɗin ya fito wanda yana cewa akwai ƙungiya tabbas wacce ta je ta yi rijista, wata ƙwaya ɗaya ce wanda ya fito yake faɗa cewa ta ko damben gargajiya wace ce, ita ce wacce suka sani ta yi rijista a ƙarƙashin su.
In sa ƙara in nemi haƙƙina.
A in ban da ita ba su da wata wacce ta je ta yi rijista a ƙarshe. To shi sakataren ko bai sani ba ne, ba mu sani ba.
Alhaji Musubahu.
Na'am.
Wallahi wallahi baka bani bashin rantsuwa ba. Zan ce akasi aka samu. Kuma wannan sirri ne wanda ba zan faɗa ba a midiya. Amma ina tabbatar maka tsakanin yau da 'yan za mu warware ma al'ummar duniya wannan inda yake, inda aka samu wannan akasin. Ina tabbatar maka da wannan ne, maka wannan alkawari, nan da 'yan lokuta kaɗan za ka gani wannan maganar da nake faɗa maka, za ka tabbatar da gaskiya na faɗa maka, domin ni ba ni kwai sai da zakara.
Misali shi sakataren maybe ko kafin ya fara ya karɓi sakataren ne kuka yi rijista bai sani ba, ko ya abin yake?
Ni ne a to ai kaji na ce maka mai yiwuwa bai sani ba ko ya manta.
To shine na ce maka ka ba mu lokaci kaɗan, insha Allah kwanan nan kuma za mu sanya maka har ranar da muka yi wannan.
Ok, za ku sa.
Ina kuma za mu nuna maka har ranar da muka registration ɗin, ka tabbatar da ba yau ba, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba, wannan shekarar ba.
Sai tambaya ta biyu, ciyaman, akwai kamar hurumi da aka ce kun na dokoki wanda aka ce ita ƙungiyar ku wacce kuke ƙoƙarin haɗa kan wasan gargajiya a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wanda aka ce a kun zauna kun yanke, an yanke constitution na tsari wanda in mutum ya yi ba daidai ba ga hukuncin da za a yi masa, ga hukuncin da za a yi masa. To kana ganin cewa wannan constitution misali da kuka tsara kurin duka wanda yake da ruwa da tsaki a harkar wasan kun tattare da su ga baki da kuka yanke wannan constitution, ko kuma wasu ne, ko kuma kawai ɓangaren ku ne suka ga ya dace a yanke wannan, a tsara wannan constitution a fitar da shi?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, Alhaji Musbahu.
Na'am.
Lokacin da muka haɗa wannan constitution ɗin da muka ga abubuwa suna dagulewa kuma muna so mu dawo da martabar wasannin nan yadda ya kamata.
Na'am.
Sai muka kira lauya na Gurmaɗa, lauya ne, cikakken lauya ne.
Na'am.
Kuma mai kallon dambe ne. Sannan muka ɗauko lauya daga kudu, cikakken lauya kuma ɗan mai kallon dambe, mai ra'ayin dambe. Muka ɗauko lauya daga Jamus, cikakken lauya, wanda dukkansu an kira su a ba. Kuma suna practicing ɗin law. Muka kira na Jamus suka zauna su uku tare da an kira wasu tsaffin 'yan dambe da tsahin mawaƙa waɗanda aka zau da 'yan kallo waɗanda aka san cewa sun ga jiya sun ga yau. An tattauna da su, sun ba da nasu gudunmuwa, kuma mutanen nan lauyoyin nan suka shiga cikin kundin tsarin mulki na Najeriya. Suka bincika suka ga abin da ya kamata kuma suka yi, kuma masu gidajen damben nan kaf ɗinsu an rarraba masu wannan. Idan za su yi mamu adalci.
Misali. Na'am.
An rarraba masu idan za su yi mamu adalci in har sun ga wani abu wanda ba ya ka ji ai tambaya ta kai.
Kafin ciyaman. Ciyaman. Eh, na'am.
Idan har sun ga wani abu wanda bai yi daidai da yadda ya kamata ba, me ya kamata? Sai su kira mu, har taro suka kira mu zuwa Kano, kuma muka shirya za mu je Kano din saboda mu ba faɗa muke da su ba. Mu je mu zauna da su, aka yi abin, aka jujjuya shi, aka zo aka watsar da wannan taro din.
Ciyaman, wai abin da ake kafin ku je ga rabawa, ai ina tunanin cewa kun zauna kun tsatsara abin da za a yi kafin a je ma ga buga ainihin shi constitution din, ko?
To yanzu idan wannan ya gaba wannan ya baya, ai na riga na gama magana.
A wannan Eh, nufi
Na ce maka yanda aka raba masu. In ma ba mu zauna da su ba, yanda aka raba masu idan za su yi adalci sai su zo su kira sai su ce wannan wuri tsaya ka ji, ka tsaya ka ji mana.
na ce kafin ka je ga rabawa, ciyaman. Ciyaman. Eh.
Sai su kira sai su ce wannan inda kuka yi wannan, inda kuka yi wannan, inda kuka yi wannan, gaskiya akwai kuskure, ga yanda ya kamata. Ka gani sun ba mu gyara, dan adam ajizi ne, ba wanda ya wuce kuskure.
Ai kafin ka je ga nan, ciyaman, tambaya ta da nake so ne kafin ka je ga rabawar nake so in tambaya.
Eh.
A lokacin da aka zauna, ai ina tunanin kun zauna ne kun tsara wa shi ainihin tsarin constitution din ba?
Eh.
To a lokacin da za a tsara su wayannan wayanda sauran wayanda kuke ganin kun suna da ruwa da tsaki, duba wayanda misali kuka nema kuka ce ku zo mu zauna mu tsara constitution ɗin nan ku ba da shawarwari a kai, ko kuma kun neme wasu ba su zo ba? Dama shine wanda yan kallo suke, masu saurare suke so su ji.
To bari in faɗa maka wani abu guda yau, Alhaji Musubahu.
Na'am.
Idan yau wannan ya gabas wannan ya yamma, kai ɗan jarida ne kuma kana harka, kana hulɗa da su, kana hira da su.
Na'am.
Su kansu yau za ka ji an ce wannan ya gaya mu wannan magana, wannan ya gaya mu wannan magana, wannan ya gaya ma wannan magana. Kansu bai haɗu ba. Sannan maganan nan da nake maka na ce har taro suka ce za su kira mu, kuma muka aminta za mu je mu zauna da su. Abin da bai yiwu ba aka yi taimamu hanya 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 hanya. To shin saboda Allah daga mu gaba ɗaya mu ba mai neman ko kwabo a wurin su.
To ai su zargin da suke muku
Duk wanda aka gayyata duk wanda aka gayyata taron nan shi zai biya kuɗin motar shi, ya fi wani ɗin motar shi, ya tashi ya tafi wurin kwanan shi. Ba za mu ce a ba mu ba, mu za mu ɗauki nauyin kanmu, amma muna so a haɗa kai.
Zargin da Da zargin da suke muku, kun je misali kun tsara constitution wanda ba tare da ya kamata suna da haƙƙi ku neme su ku zauna tare da ku da su kafin ku tsara.
Amma abu ya gagara. Yanzu ba su ba mu kaƙi jin magana ta.
Na'am.
Da muka ba su constitution ɗin nan da suka karanta babu wanda ba a ba ba.
Kafin ku ba su fa nake magana.
Da suka karanta suka ga bai kamata ba, me ya kamata? Sai su ce akwai gyara. Ko ba haka ba?
Wai ai tsarawar gabaki ɗaya sun ce su ma suna da
Ka dakata, kai kana yin magana, kai kana yin ra'ayin kanka, ni ina faɗa maka gaskiyar magana.
Na'am.
Yadda muka ba su, in har ba su yarda da shi ba, sai su ce nan akwai gyara, nan akwai gyara, nan akwai gyara.
Na'am.
Sai mu zo mu mu gyara, ko kuma mu zo, to ku zo mu haɗu mu gyara yadda za a tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yadda za a tafi bai ɗaya.
Haka ne.
Ba mai neman kwabo da a wurinsu. Mu abin da muke so, suke karuwa da wannan 'yan wasannin nan da ake yi, suke karuwa, suke cin riba.
Haka ne.
Mu ƙoƙarin mu mu gyara abin nan ya kasance yadda kuke taimakon shi, duk duniya yanzu tana alfahari da wannan wasan dambe ɗin nan. Ya kasance wasan dambe ɗin nan ya tafi, dalilin ku ya tafi inda ba a taɓa zato ba.
Haka ne.
To amma abin in kai gabas su sai su yamma, in kai yamma waɗannan su yi gabas.
To yanzu ya za ka ku samu haɗaka da su wadda za ku zauna muhimmiya, ku fahimce su, su fahimce ku?
Alhaji Musabahu, alhamdulillah, na gode maka, wallahi wallahi baka bani bashin rantsuwa ba, muna nan ko jiya ma mun tattauna akan yanda za mu zauna tare da su. Kuma insha Allah, kamar yadda na ce maka, shi ma wannan ba da daɗewa ba za mu zauna tare da su.
Wanda da yawa ana ganin cewa in dai ba ku haɗa wasan ba zai yiwu ɓangare ɗaya ya ɗauka ce shi zai iya ɗauka shi kaɗai ba, dole sai an haɗu ga baki ɗaya in ana so a ci gaba da wasan ya sami nasara a kai da yawa.
Kana ji ko Musabahu, kaga wannan magana da kai, dan dambe wallahi tallahi ko ya ki ko ya so zai yi sai da ɗan kallo.
Eh.
Mai gidan dambe ko ya ki ko ya so zai yi sai da ɗan kallo. Masu kiɗi maroƙa ba sa yi dole sai da ɗan kallo. Ɗan kallo baya yi sai da mai gidan dambe, sai da ɗan dambe, sai da makiɗi. Akwai wanda burin shi kawai ya je ya ji waƙa, ba damben ne damuwar shi ba. Akwai wanda damben ne zai je ya gani. Akwai wanda zuwa sada zumunci ne kawai zai je ya zauna da abokai a hira, damben ma bai dame shi ba. Masu gidajen dambe ɗin nan kasuwa ce suka kasa, in babu 'yan kallo ba wanda zai kasa. 'Yan dambe ba za su shiga su ta maka kansu ba babu ɗan kallo. Duk wannan kinkawan da mai gidan dambe da ɗan dambe yake yi da 'yan kallo yake, saboda sai ɗan kallo ya shiga za ya biya, a biya ɗan dambe kuɗin ɗaki, a biya shi kuɗin magani, a ba shi kuɗin abinci, kuma ya samu alheri a hannun 'yan dambe.
Ciyaman.
Don na biya na shiga dambe ba zai hana ba in yaro ya yi jarunta yi abin da nake so in tashi in mai liki.
Ciyaman, akwai mudakan ita kanta Jamus ɗin taku. Akwai waɗanda suke ganin cewa kuna ɗan kamar kun tauye su, ba kwa ba su dama, wato wanda akwai wani bawan Allah wanda ya tattaki ya zo ce su Jamus ne na ɓoye. Wayanda suke Jamus ne na ɓoye, kuma abin da suke yi su a ɓoyen ma su suna ganin suna fin su na filin ƙoƙari. Amma saboda su ba sa so su fito su nuna, ya kamata a ce irin wayannan abubuwa idan ya faru su dinga a dinga sani su sani a kai ciki. Ko me ciyaman zai ce da wannan?
To wallahi kowane ne ya faɗi ra'ayin kanshi. Ɗazu ne maka magana na ce komi muke yi muna karanta, muna buɗe shi a faranti, ba ma mulkin kama karya. Kuma ina challenging ba wani bajamushi ko yana dandali ko bai dandali, in dai yana Najeriya ko ƙasar waje, ya ɗauki waya ya kira ni ya bani shawara wanda zan ce ban ji ba. Babu shi, ko kuma nake ɗaukar waya ta, wallahi babu shi. Komin dare ban kashe wayata. Idan dai har ka kira ni kuma ka gabatar da kanka, wani lokaci ma zan ga mutum ya yi abu ko a face ko a shahinka na YouTube naka, na ga mutum ba ja mishi ya yi comment, ko wanda ya burge ni ko wanda na ga bai dace ba, wallahi wallahi zan neme shi, zan ɗauke shi in bi shi a private in ce abin nan da kai bai dace ba, ko kuma ka je kai kaza, kai kaza.
To Ciyaman, akwai jamawanku da yawa.
To duk wanda ya ba shi dama ba, ya faɗi kan ra'ayin shi ne, wannan son kan shi ne ya faɗa, kuma ba za mu fana shi ba.
To ciyaman,
Amma mu mun san komi namu a faranti muke kasa shi, babu abin da muke ɓoyewa.
Akwai jama'anku da yawa wanda suke ta comment suna ta nuna da sa wani abu ya kamata a ce na gida ne, bai kamata a fito da shi ba a yi, wanda suna nuna kamar jin daɗin su. Shi ciyaman me zai ce wa wayannan jamawa misali, tunda su ma na gefe ne kuma duk suna cikin Jamus ɗin, tunda suna ra'ayin abin wanda su suna ganin abin bai musu daɗi ba, ko me ciyaman zai ce musu?
Kana to alhamdulillahi, ina ƙara ba duk wanda ran shi ya ɓaci akan wannan abu haƙuri na farko kenan.
Wanda ran shi ya ɓaci akan wannan haƙuri, amma ina so idan su nemi Ali Kanin Bello soyayya ta gaskiya. Idan su nemi soyayya na gaskiya, yadda suke comment a shahin ko Facebook ne ko YouTube ne ko Twitter ne ko Instagram ne ko menene ne, so su riƙa faɗa mashi gaskiya abin da yake bi da kyau. Na gode ma Allah, na saurari hirar mutum biyu da Rabi Bahagon Ebola da ɗan Ali Zaki. Na saurari hirar su yau, ban ma gama sauraron hirar Rabi Bahagon Ebola ba ka kira ni. Tun faɗa mai gaskiya, kalmar bakin shi bai iya magana ba, duk abin da ya hito bakin shi yana gani. Kuma ɗan Ali ya faɗa mai wata magana, kafin ya yi wasu sun yi fiye da shi. Wallahi ba zai damben ɗan Sanyana ba, ba zai damben Balayaro ba, ba zai damben Ashiru Horo ba, ba zai damben na baya bayan nan shagon ɗan Tagaye ba. Duk sun yi nasu lokaci sun koma, komi lokaci ne. Amma ɗan Ali ya ma faɗa mashi ka riƙa sanyin yadda za ka girmama mutane. Duk wanda ya nuna yana son ka yana yin sana'arka, wallahi ya gama maka komi. Ba mu da matsala da shi, iyaka yanda yake magana, yanda yake gadara, yanda yake yin abubuwa. Ni kamar ni da muna yin waya da shi, amma ban san yadda aka yi ba, ƙiyayya kawai ta zo ta shiga tsakanina da ni da shi.
To yanzu dai ciyama ana ganin cewa kai babba ne, kuma da yawa mutane da yawa sun zaton wasu ne ma daga ciki wannan abu ya faru, ashe inda ka fito kuma ka nuna ma kai akan kanka ne abun ma ya fi zafi, wanda ana ganin cewa tun a farko kafin a je ko ina ma za ka yi maganin abun ko da wasu ne, sai aka ce ai wasu ne dai suka dage cewa sai an tafi wannan kotun, kuma sai mutane suke ganin to ciyaman da kansa in ya ja kunne ya ce a ciki tunda shine ciyaman zai hana kowa ya ce a bar magana kawai shikenan, magana ta riga ta wuce, sai kuma aka ga abin ya canja.
Ba laifin komi. Ni na ce maka na ce maka ni ba ni mulkin kama karya. Ina ba kowa haƙƙin shi. Zagi aka yi masu bahu, inda ka ji zagin, idan da ka ji zagin hankali ba zai ɗauka ba. Kuma ai gaskiya ɗaya ce daga ƙyanka sai ɓata. Sun ce su sun riga sun shigar da ƙara, kuma tunda abin nan har ya kai ga kotu, to ya zani in zan hana kotu aiki ne? Amma ai da aka tafi can ɗin mun yi amfani da basirar da Allah ya mamu, kuma mun yi amfani da hikimar da Allah ya mamu, muka nuna cewa tunda ya ansa laifin shi, ya ansa laifin shi, ya roƙa, ya kawo wasu hujjoji waɗanda ya sanya yake roƙon alfarma, don Allah don Annabi a yi mashi wannan alfarma, kuma kotu ta mai adalci. Aka yi mashi wannan alfarma. Kamar na yi mamaki, na gani yau wani ya sanya 600,000, wani 600. Yanda aka yi shari'a, laihin da ya yi aka ce ɗaukar shi da menene ne da wahalar da muka yi biya mu kuɗin mu, tunda ya riga ya ansa laihin shi. Kotu ta mai adalci, ya nemi alfarma, aka raba mashi biyu. 600 da yake cewa ya biya, ba 600 ya biya ba, ka tambayi kowa, muna da kwafi ɗin ainihin shari'ar da aka yi. 385 ya biya, aka raba kuɗin biyu.
Aka rabawa.
Aka raba kuɗin 385 ya biya, ba wani 600 ba.
Eh. Ok, 385 ya biya ku.
Duk wanda ya ce ɗari uku, ƙwarai da gaske, in ya ce ƙarya ne ya kira ya ƙaryata, sai mun turo maka kwafi ɗin shari'a ɗin.
Na'am. Ok, 385 ya biya ku kenan.
Ƙwarai tabbas. To duk masu cewa 600 menene menene ne, kuma ya durƙusa ya nemi alfarma, kuma ya nemi ya ba da haƙuri a wurin nan, kuma an gitta mashi sharuɗoɗi, har yanzu ma bai cika sharuɗoɗin ba, muna nan muna kallon shi.
To yanzu ce amma akwai wanda suke ce akwai wanda suke cewa to da Allah shi
Maimakon ma ya cika sharaɗi ɗin, sai yana hitowa kuma yana wasu maganganu waɗanda duk maganganun da yake na ce kar kowa ya ce mai komi.
akwai wanda suke cewa akwai wanda suke cewa eh ciyaman, akwai wanda suke cewa to shi ciyaman tunda yana da shine mai faɗa a ji, ciyaman mai zai hana ya yi haƙuri wannan kuɗi a ya maiwa da ɗan wasansa, tunda yaransa ne Ali Kanin Bello, ya ce gashi nan komai ya riga ya wuce.
Ka tambayi Ali Kanin Bello da ya hito ya yi ladama, ya yi ladama. Ba hitowa ya zo yana yin surutu ba a YouTube, ya kawo kamera yana surutu a maganganun da yake ya yi nadama, ya nuna ya yi laifi, gani ma nuna yake yana da gaskiya. An cuce shi. Abin da duk duniya ta ɗauka kenan, an cuce shi. Yanzu yadda yake faɗin 610 ɗin nan, inda yanzu da ban faɗa ma ko kuma hirar da Umar Soja, inda bai faɗa ba, ai za ka ɗauka 610 ya biya. To ga gaskiyar abu, amma mutane ba sa bincike, ba sa bi, sai ka ji kowa ya hito ina dandalolluka, ina jin wasu suna zage-zage suna menene don to kamar yadda na ce maka gindin kura ya saba da raɓa.
Zagi baya ƙari. Na riga na saba. To ni na yi alheri an zage ni. Na yi alheri an zage ni. To menene ne ban yi ba an zage ni? To menene ne wane dare ne je mage bai gani ba in banda na mutuwa?
To ciyaman dai in ta ƙara ku hali za mu ƙara neman ka. Ciyaman, da yawa dai jamawan ku wasu wanda suke ta nuna ba su ji daɗin wannan lamari ba, wanda kuma da yawa sun mafurfutowa, wasu ma dai suna ta abubugo waya suna ba su, suna da yawa jamawan, wasu ma an ce ba a san adadin yawansu ba, wasu a ɓoye suke, wanda suna ganin cewa abin da ita Jamus nan ta fili ta bata kyauta musu ba.
Wallahi tallahi, in dai mai son Jamus ne na gaskiya tsakanin shi da Allah, kuma yana bibiya Ali Kanin Bello, yana bibiya abin da ke faruwa, sai dai in ba zai mamu adalci ba. Duk wanda kaga ya hito yana wannan magana, to bai bibiyan shahin ka ko na Aliyu Muhammad ko na Adams Abubakar Funtuwa.
To amma an ce wasu suna cewa wai ai wai ciyaman,
ko wane ne duk amma in kana bin su kana jin abubuwan da ke faruwa.
Ciyaman.
To duk irin waɗannan eh.
Wasu suna cewa wai ai zaki baya ƙari kuma babba babba ne.
To me na faɗa maka, ni an yi mani da ni da Alhaji Tanko da ya kashi an kare mun yi haƙuri. To saura 'yan zamani irin shi su suka ce ba za su iya haƙuri ba.
To ai sai ku taushe su.
Za mu danne masa haƙƙin su.
Ba ku ba ne manya, an kuka taushe su ba shikenan ba sai su haƙura.
A'a, kana ji ko duk yanda kake so ka jiyo magana a masu bahu. Kafin ka ga biri biri ya ganka. Duk yanda kake so ka juya magana ta.
A'a, ai ba juya ba.
Tilasta ni in faɗa maka ba, ni na faɗa maka ba na mulkin kama karya. Ba na mulkin kama karya, zan faɗa ma mutum gaskiya ko kaso ko kakkaso. To in ce in danne masa haƙƙin su, an yi masa ɗaya, an yi masa biyu, an yi masa uku, an yi masa huɗu. Haba.
To, ciyaman, me za ka ce a ƙarshe?
A ƙarshe, kamar yadda ka sani, ina roƙon al'umma Jamawa kudu da Gurmaɗa. Waɗanda abin nan ya yi zafi, don Allah su haƙuri, amma kafin su yi mamu jungle justice ko kuma su yanke mana hukunci ko kuma su yi mana adalci, su riƙa yin bincike su tabbatar da gaskiyar magana kafin su yi. Na tabbata Ali Kanin Bello inda ba mu san shi ba za mu karrama shi ba, har mu ba shi lambar yabo. Na ɗaya kenan. Na biyu, Ali Kanin Bello akwai abubuwa da suka taso inda ba mu san shi ba za mu tashi tsaye ba mu tabbatar da cewa mun nema mashi haƙƙin shi. Ba za mu to saboda haka don Allah don Annabi, duk in abu ya taso kafin ka yanke hukunci, don Allah ka riƙa bincike, yan kallo.
To.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, don Allah ina roƙon su 'yan wasa, 'yan wasa sana'a su ce, mu duka mu bori ɗaya muke matsahi, muna son su ne kuma muna son rayuwarsu ta gyaru, kuma muna so mu neman masu haƙƙinsu, kuma muna so mu kare masu mutuncinsu da ƙimarsu. Don Allah don Annabi su riƙa ganin girman shugabanni, kar su yadda wasu tsiraru waɗanda don biyan buƙatar zuciyarsu ko son rai ko son zuciya su ruɗe su, mutanen da suka daɗe da su shekara da shekaru ana zaune lafiya, ana a ƙaruwa da juna, ya kasance sun ɓata masu rai. Yau da gobe sai dai Allah, in kai ne yau ba kai ne gobe ba.
To, masu kallon da sauraron mu, ciyaman kenan na Jamus wanda kuka tattaunawa mu da shi, wanda in hali ya hali in Allah daga ba za mu ƙara bibiyo shi mu koma mu ji daga bakin sa. Mun gode.
To, na gode.
To Malam Musbahu, kamar yadda wannan tattaunawa ta kasance yanzu, kai a duba da la'akari, menene kake ganin ya kawo wannan matsala?
Eh to, matsaloli dai ga su nan kamar yadda sauran wasu jamawa da yawa suke faɗa, suke cewa wani abu nasu ne faɗa na gida, ya kamata wato su sulhunta. Kuma kamar shi da shi ciyaman ɗin ya fito yake ta bayanai abubuwan da suka dinga faruwa a baya da waya da sauransu. To wannan abu dai ba abin da za mu ce sai dai mu tarkata ga baki ɗaya, shi abu ya riga ya faru, kuma muna fatan Allah mai da komai sauƙi a cikin wannan abu.
To, amin,
Ne muku fatan alkhairi. Injiniya, a ƙarshe mai zaka ce?
To assalamu alaikum. Shawara ce zan ƙara baiwa su ƙungiyar Jamus ta ƙasa. Ya kamata su zauna da ƙungiyoyi masu gidajen dambe kenan, da kuma 'yan damben su, da kuma su kansu su zauna su kawo ma kansu wani tsari wanda zai taimake su.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Tunda abu ya kasance irin haka, babu girmamawa tsakanin su. Shi mai gidan dambe ba ganin mutuncin su, su kuma ba sa ganin mutuncin mai gidan dambe. Dan dambe ba ganin mutuncin kowa.
Wasu.
Ko ba wasu su. So ya kamata gaskiya su zauna Su kawo kansu wani tsari dukkanin su ware ban ce wannan wai ɓangare ɗaya za su zauna, a'a, da ɗan dambe da ƙungiyoyi da kuma su ƙungiyar supporters sauna su tattauna su kawo kansu tsari wanda zai taimake su.
wanda yake Gaskiya ne.
Ina gani wannan hanya ita ce za su.